بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقوى الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa wannan majalisi mai tarin albarka a yau Lahadi 18 ga watan Rabi'u Thani, bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam da shekara 1441, wacce ta yi daidai da 15 ga watan 12 ta miladiya 2019. Muke ci gaba da karatu na wannan babban littafi ta Muwatta ta Shekul Islami Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda. A yau za mu tashi, karatunmu zai tashi ne a babi na huɗu daga cikin Kitabul Qur'an. Malam yake cewa babu ma ja'a fil Qur'an. Wannan babi zai mana bayani akan abin da ya zo, bayanin da ya zo, abin da ya shafi Alqur'ani mai girma. A malam yake cewa حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن زبير عن عبد الرحمن بن عبد القارئ أنه قال: سمعت عمر بن الخطاب يقول: سمعت هشام بن حكيم بن حزام يقرأ سورة الفرقان على غير ما أقرأها، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أقرأنيها، فكدت أن أعجل عليه، ثم أمهلته حتى انصرف، ثم لببته بردائه، فجئت به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، إني سمعت هذا يقرأ سورة الفرقان على غير ما أقرأتنيها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرسله. ثم قال: اقرأ يا هشام. فقرأ القراءة التي سمعته يقرأ. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هكذا أنزلت. ثم قال لي: اقرأ. فقرأتها، فقال: هكذا أنزلت، إن هذا القرآن أنزل على سبعة أحرف، فاقرأوا ما تيسر منه. Wannan hadisi Ubaidullah Laifi ya karɓo daga Imamu Yahya, Imamu Yahya ya karɓo daga Sayyiduna Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga Sayyiduna Ibn Hisham, shi kuma ya karɓo daga Urwa ibn Zubayr, shi kuma ya karɓo daga Abdurrahman ibn Abdul Al-Qari, shi kuma annahu qala, ya ce: sami'tu Umar ibn Khattab, na ji Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda, ya kulu, yana cewa: sami'tu Hisham ibn Hakim ibn Hizam, na ji Hisham dan Hakim dan Hizam, ya qara'u suratul Furqan, yana karanta suratul Furqan, tabarakallazi nazzala al-Furqan, ala ghairi ma aqra'uha, ba irin yanda ni nake karanta ta ba. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam aqra'aniha, ni kuma haka yanda nake karantawa haka manzon Allah ya saukar ya karanta mu, ya koya mu, shi kuma na ji na karantawa ba haka ba. Fakittu an ajala alaihi, sai ne watan na kusa da in gaggawan jawo shi na cikin yin sallan nan. Thumma amhaltuhu, sai dai na haƙura hatta na jinkirta mishi hatta sarafa, sai da ya sallama ya juyo daga sallah. Thumma lababtuhu bi radaihi, sai na cakume shi, na riƙi mayafinsa, na riƙe shi. Faji'tu bihi Rasulullah, ina jawo shi har ya zuwa gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa qultu, ina zuwa na ce: ya Rasulullah, ya kai wannan babban annabi, inni sami'tu hadha yaqra'u suratul Furqan, na ji wannan mutumin yana karanta suratul Furqan ala ghairi ma aqra'ataniha, bayan da ka karantar da ni ita ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ce: arsilhu, sake shi daga wannan cakume shi da kai. Thumma qala, mazala sai ya ce: iqra ya Hisham, ya kai Hisham, karanta, ya yaji kana karantawa. Sai na Umar ya ce: fa qara qira'atan lati sami'tuhu yaqra'u, sai ya maimaita irin yanda na ji shi na karantawa, sai ya kama karantawa a haka. Shi wannan Hisham din.
Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce ma Hisham, hakaza unzilat, haka nan aka saukar da ita, kayi daidai. Sun maƙala li, sannan ya waigo ya zuwa gare ni ya ce mun, iqra, kai ma karanta mu ji. Faqara'atuha, sai na Umar ya ce sai na karanta mishi wannan din. Faqala, sai ya ce, hakaza unzilat, kai ma Umar haka nan aka saukar, yanda kai daidai ne. Inna hadha alquran, ku sani wannan alqur'ani dai da kuka gan shi, unzila ala sab'ati ahrufin, an saukar da shi bisa harsuna bakwai ne ko kuma fuskoki bakwai. Dan haka faqra'u ma tayassara min, ku karanta abin da Allah ya sauwaƙe muku daga ciki. Ina fata mun fahimta. Wannan shine qira'a satahiyya. Amma qira'a al-manhajiyya al-azhariyya, in muka karanta za mu ga akwai abubuwan dubawa sosai. Sai dai wannan ba kitabul Qur'an da muka shiga baya buƙatar sauri. Yawwa, za a yi haƙuri da mu don mu taɓo abubuwa da dama. Yawwa, haka zan manhajin ki. Na farko dai za mu ga wannan babi ya ce babu ma ja a fil Qur'an. Duk abin da zai mana bayani zai zo ne akan abin da ya shafi alqur'ani da qira'an alqur'ani. To Ubaidullah al-Laythi ya karɓo wannan hadisi daga Imamu Yahya. Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik. Imam Malik ya karɓo daga Ibn Shihab az-Zuhri, babban malami a musulunci. Shi kuma ya karɓo daga Sayyidina Urwatu bin Zubair. Shi waye? Urwa ɗan Zubair ibn Awwam kenan ko? Shi kuma ya karɓo daga Abdurrahman bin Abdin al-Qari. Abdurrahman ɗan Abdu wanda yake alƙari, ana sifanta shi da wannan. Menene ma'anan ƙari ɗin nan? Watan wata gari ce wanda wasu malamai suna cewa ƙari'atun batni wannan min batni wannan Khuzaimah ibn Kinana, tana daga cikin garin kabilan Khuzaima dan Kinana ne. Ina fata mun fahimta. Yace a yana daga cikin nan. La to me likitocin hadisi duk sauran mun san su a isnadin mu, wannan shine bako bako. Imamul Bagawi, Allah ya ƙara masa yarda, Abu Qasim al-Baghawi a cikin Mu'jamus Sahaba ya ruwaito cewa shi wannan bawan Allah yana daga cikin sahabbai. Me yasa? Saboda utiya bihi ila nabi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa saghir. An zo da shi gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana dan ƙarami. A baya kuma wasu likitocin hadisi sun ce a'a, shi dai yana da ru'ya ne, ya ga Annabi Muhammad, amma lokacin da manzo Allah yake magana akan hukunce hukunce ba zai iya nakaltowa ba, don haka irin shi sai su ce falahu ru'ya, yana da ru'ya, bi ma'ana idan shi ya samu ya tozali da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine wannan Abdurrahman bin Abdin, ba bin Abdul Qari ba ne, a'a, bin Abdin bidun idafa ne. Sannan alƙari sifa ne na shi bawan Allah. Ina fatan an fahimta. Allah annahu qal, ya ce sami'tu Umar ibn Khattab, ya ji Sayyidina Umar dan Khattab ya kulu, yana cewa sami'tu Hisham ibn Hakim, na ji Hisham dan Hakim ibn Hizam, Hisham dan Hakim ibn Hizam na ji shi. Allah, wane ne Hisham dan Hakim ibn Hizam? Shine Hisham ibn Hakim bin Hizam bin Khuwailid al-Asadi min qabilati Banu Asad, babban kabila da suka shahara a musulunci, masu alkhairi, dan sun auren ma da sayyiduna Rasulullahi ummul mu'minina Khadijatul Kubra, Allah ya kara mata yarda. Shi dan uwan ummul mu'minina Nana Khadija ne, Allah ya kara mata yarda. Shi wannan Hizam ibn Hakim ɗin, ina fata mun bayyana, ya rayu da sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Allah, har wasu malaman tarihi sukan ruwaito akan cewa ya yi shahada ne a wajen yaƙi, amma likitocin hadisi suka ce bai inganta ba. Shi ya riga mahaifinsu ma rasuwa, wata ya riga mahaifinsa rasuwa, shi wannan babban bawan Allah Hakim. Allah, to me Sayyidina Umar bin Khattab ya ji shi na ya qara'u suratul Furqan. Sayyidina Umar ya ji shi na karanta suratul Furqan. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. صح؟ الله.
Wannan saɓanin riwayan da ya zo, wanda riwayan da yake cewa sami'tuhu yaqra'u suratal Ahzab, shine ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tut'il kafirin wal munafiqin. Wannan bai inganta ba. Wanda ya inganta shine a suratul Furqan ne. Ina fata mun bayyanta. Yawwa, kaji wannan. Ala ghairi ma aqra'uha, ya ji shi yana karantawa ba irin yadda shi sai na Umar bin Khattab manzo Allah ya karantar da shi yake karantawa ba. Yace wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam aqra'aniha, ni kuma ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da ni akan wannan. Fakittu an a'jala alaihi, wannan kalman daina daga cikin af'alul muqaraba, kada ko a Allah. To nan inda yake an a'jala alaihi, a'jala ja'iz ka karanta shi akan haka, au u'ajjila alaihi, wato sai da ni kaman in damƙe shi saboda me damuwan da na ji ya zo yana ɓata Qur'ani, Qur'an kina kace kace da Qur'ani tun Annabi Muhammad na raye. Sai na Umar bin Khattab idan muka lura da shi, shi yana da gira, bai yarda a taɓa shari'an Allah ba ko kaɗan. Kun ga jiya a babin da muka fito a baya, babin da aka yi rangwame mutum ya iya karanta Ƙur'ani ba yana alola ba. Kaga ji ya je ya kama ruwa ne kawai ya dawo aka ji yana karanta Alƙur'ani, sai wannan mutumin yake ce mishi ya za a yi kana amirul mu'minin kuma kana aikata haka? Ya ce man aftaka bi hadha Abu Sailima. Me yasa sai na Umar ya dogara da wannan? Saboda ya dogara da hadisin Abdullah ibn Abbas. Shi ma Abdullah ibn Abbas ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza stayqadha min an-nawm masaha an ala wajhihi. Mazala in ya tabarka daga bacci kan shafe fuskansa, ya shafe baccin daga fuskansa. Yace bayan sai na Rasulullahi ya shafe faqara fa kana yaqra'u ashara ayatin min akhir al-baqara, sai karanta ayoyi 10 afwan min akhir surati Ali Imran. Manzo Allah sai karanta, bayan ya gama karanta wannan, sannan kuma thumma yashinnu ila thumma yantaqilu ila shinni fa yatawadda minhu. Sannan sai ya je wata yar kaman buta zaka kira ta, sai mu ga ya je alola. Kenan kaga wannan yana nuna ba dole ba ne sai da alola za a iya karanta Qur'ani, ta ne ba a yarda a yi ba. Sannan hadisin Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, sannan Aliyu yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la yujibuhu an tilawati alqur'ani shay'un illa al-janaba. Sannan Ali na cewa manzo Allah ba abin da ke hana shi karanta alqur'ani a duk halin da yake, a duk inda yake, in ba janaba ba ne a jikin shi. In janaba ne baya karanta alqur'ani. Shiftar zai to sai na Umar yana da gira a wannan. Kaga mujarradin kawai ya ji mutum yana bata alqur'ani, kaga yanda yake magana cewa zai da na yunkurin yana fa sallah ne shi kuma ya gama sallah, amma ne yunkurin in damu koshi zan in waje da shi saboda na ji me zai bata addinin Allah. Sai yana da kyau musulmi ya zamo duk lokacin da aka taɓa addinin Allah ya ji cewa damuwa a gare shi. Shi yasa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam shi baya faɗa ko baya damuwa ga abin da aka yi masa sai in an taɓa shari'an Allah. To kaga Sayyidina Umar bin Khattab shi ma yana da wannan irin fadla da irin Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Na ce fakittu an u'ajjila alaihi, watan na so in fisgo shi, in damuƙo shi daga halin da yake. Thumma amhaltuhu, sai na saurara masa. Anan kaga ya faɗi wannan, amma a wani riwaya da Imam Zuhri yake ruwaitowa, duka dai bil muradif ne, ya faɗi kalman cewa na so in damuƙo shi ne, in fisgo shi daga abin da yake yi, sai na tuna kuma sallah ya ce yake yi, amma kuma gashi na abin da bai dace ba. Yace sai na tuna girman al'amarin gaban wanda yake yana gaban Ubangiji ne, sai na ɗan saurara mishi tukunna. Thumma amhaltuhu, bi ma'ana na da sai na ɗan dakata hatta sarafa, Har inda ya juyo, wato sai da ya gama sallan tsaf. Thumma lababtuhu bi rada'ihi, ya ce sai na cikulkuye shi, na damutse shi ta bayan wane mene sunan shi, mayafin shi, na ruko shi ta nan. Allah, faji'tu bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na zo da shi gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah, a nan ba ku fahimci wani abu, me yasa sai na Umar ya masa haka? Sai na Umar ya yi masa haka a matsayin shi na wanda shi ne wanda ya musulunta tun daga nesa, tun kafin hijira. Sai na Umar bin Khattab ya musulunta. Shi ko wannan Hisham bin Hakim bin Hizam bai musulunta ba sai bayan an yi fathu Makka. Kaga zai iya yiwuwa sai na Umar yana gudun kada ya zamana ya zo sabon musulunta kuma ya zamo yana ɓata Alƙur'ani irin wannan, ya je ya ɗauka ya kai ma wasu, ya zamana Alƙur'ani an samu canji a ciki. Ina fata mun fahimta. Ya ce shi yasa na yi masa irin waɗannan. Ina fata an fahimta. Allah, me yake gaba, me yake ce? Ya ce faji'tu bihi Rasulullah, ina ɗaukar shi na damu shi. A wani riwayan ya ce wa kuntu ajurruhu wa amurru bihi bainal qawm, na zamo ina jan shi, ina ja, ina ja. Sai na Umar ƙarƙarfa ne, sai zama na yana jan shi, yana ja, har sai da ya zo da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa qultu, ina zuwa ya ce ya Rasulullah, ya kai annabin Allah, inni sami'tu hadha yaqra'u suratal Furqan, na faji wannan mutumin yana karanta suratul Furqan ne ala ghairi ma aqra'ataniha, ba yanda kai ka karantar da ni ba. Allah, wannan in muka lura, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana jin haka sai ce to arsilhu, to sake shi daga cakulewa, daga cikuikuyewan da kai mishi, kila kana gudun kai ya gudu ne, sake shi. Yace sai na Umar ya sake shi. Thumma qala, sai manzo Allah ya ce iqra ya Hisham, Hisham, karanta abin da Umar ya ji kana karantawa in ji. Fa qara'a qira'atan allati sami'tu yaqra'u, sai na ji na maimaita irin ƙira'an da na ji shi na karantawa a sallah. A wani riwayan sai na Umar ya ce, sai da ya tambaye shi ya ce man aqra'aka bi hadhihi alqira'a, wa ya karantar da kai wannan qira'a? Ya ce aqra'aniha Rasulullahi sallallahu alaihi sai za la karantar da ni. Ya ce kadabta, falam yaqra'aka ala hadha. Manzo Allah ya ce kai ƙarya, bai karantar da kai wannan ba. Wannan kalman ƙarya a harshen Larabawa yana zuwa da ma'anan khata, musamman lugatu Quraish, ba yana zuwa da ma'anan ƙarya ne da ka sani ba. Domin ya faru da Sa'a, ya taɓa yi wani aka faɗi cewa kazabta ya Sa'a, bi ma'ana akhta'ata, ba wai yana nufin kayi ƙarya ba ne na tozarci. Sai na Umar ya ce kayi, me yasa? Saboda nan sai na Umar ya yi amfani da mafi rinjayen zato. Me malaman usuli suke cewa akan zato shine idraku tsarafar rajihi, mutum ya riski abin da shine kusan mafi yaƙini daga ciki. Ina fata an fahimta. Shi yasa ya ce mishi haka. To yana zuwa kuma sai na Rasulullah ya ce sake shi, karanta. Ya ce fa qara'a qira'atan lati sami'tuhu yaqra'u, sai na ji ya kama karanta nafsin qira'an da na ji shi yana yi, sai ya ci gaba. Yana gamawa fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, maza Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce haka za unzilat, haka nan ta sauka yanda ka ji ta din. Allah. Thumma qala li, sannan sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ce iqra'a, kai kuma Umar karanta naka muji. Fa qara'atuha, sai na karanta ta. Fa qala, ya ƙara cewa haka za unzilat, kai ma naka haka aka sauka. La, watan abin da ke faruwa ba sai na Umar da Hisham ibn Hakim ba ne kadai aka taɓa yin wannan. An taɓa yin haka da Ubay ibn Ka'ab da shi da Abdullah ibn Mas'ud. Kowannen su ƙari'ai ne. Manzo Allah ya karantar da wannan da namaɗin ƙira'a kaza, ya karantar da wannan. Wannan ya ji wannan, wannan ya ce yayi kuskure. Manzo Allah aka yi husuma har ya zuwa gaban manzo Allah, manzo Allah ya daidaita tsakaninsu.
Sannan an ƙara yin irin wannan da Sayyiduna Amru bin al-As da wani mutumi shi ma akan suratul Furqani din dai. Imamu Ahmad shi kuma ya ruwaito a cikin Musnad nashi. Sannan hakan ya ƙara faruwa da dama akan ƙira'o'in. Ina fata an fahimta. Ya faru wannan ya karanta, wannan ya karanta, shine aka ce a'a, wannan ya ce a'a, wannan ya ce a'a, aka je wajen manzo Allah. Manzo Allah ya saurara ya ce gaba ɗaya haka alƙur'ani ya sauka. Sai za da ya zo nan sai ya ce to Hisham karanta naka. Yana karantawa ya ce haka aka saukar. Kai ma Umar karanta, ya karanta ya ce haka aka saukar. Sai manzo Allah yake cewa inna hadha alquran, kaman yana yin wannan jumlar ta zamo tasliya, watan dan sausauci, ta zamo watan sasanci da lalaci ga zuciyan Umar. Sai da Allah ke ce inna hadha alquran, wannan alqur'anin da ka gani, unzila ala sab'ati ahrufin, an saukar da shi akan abubuwa bakwai ne. Wannan ahrufin, wannan jumlar gaba ɗayanta tasliya ce a wajen malaman balaga. An karantar da ita don haka an saukar da ita a harsuna bakwai a wajen wasu malamai. Wasu malamai suka ce a'a, fuskoki bakwai. Misali idan muka ce harsuna, kamar misali a Hausa a ce an saukar da shi da Zazzaganci, Kananci, Katsinanci, Sakkwatanci, Dauranci da shauran waɗannan. Ina fata an fahimta. Ya ce an saukar da shi akan haka ne. To amma abin dubawa, ya za mu yi mu gane sab'atu ahrufin min haythu sina'ati sarf, ilmin sarf? Kalman ahruf daidai yake da falsun aflus, falsun afalusu, aflus bi ma'ana jam'ul qilla. Nan idan Larabawa suka ce harfun, zai iya baka ma'anan hija, alphabet, harafi guda ɗaya, zai iya baka ma'anan kalima, zai iya baka ma'anan jumla, zai iya baka ma'anan faqra, duka za su iya kiran shi da wannan. Shi yasa da manzo Allah ya faɗi wannan, aka yi saɓani sosai akan wai menene manzo Allah yake nufi da harafi bakwai, an saukar ala harafi bakwai. Wasu malaman suka ce a'a, abinda ake nufi ana nufin watan an saukar da shi ne don sauƙaƙawa ga Larabawa, saboda Larabawa kamar yadda muke da harsuna a Hausa haka suke da shi. To wani lokaci sai a saukar ma da manzo Allah sai ya karanta da na waɗannan, ya karanta da na waɗannan, ya karanta da na waɗannan, saboda wasu ba za su iya faɗin wata kalma ba a daidai yadda waɗannan su suke faɗa. Sai ya zamo tausayi da jin ƙai da rahama, saboda ƙa'idan Ƙur'ani, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Ina fata an fahimta. Malaman hadisi suka ce akan fassaran gano ma'anan sab'atu harufin ɗin nan menene, sai da aka yi saɓani, zantuttuka 40 aka ruwaito a gun malamai. Zantuttuka 40 alaga kuma. Amma mafi shaharan su guda biyu, wanda suka ce ai sab'atu harufin ana nufin an saukar da shi ala sab'atu lugha, ala sab'ati lugha, lugha bakwai, kamar ka ce Dauranci, Sakwatanci, Zazzaganci, haka. Wanda suka faɗi wannan su ne wane? Su ne waɗannan jahabiza. Na farko Abu Ubaida, shekul lugha, sannan baitan shi Sa'alab, shi ma shekul lugha, shekul arabiyya. Sannan baitan su Imamu Zuhuri, baitan su min al-muhaddithin aidan Imamu Baihaqi. Sannan Ibnu Atiya ma ya inganta wannan, ya ce shine mafi inganci. Ina fata mun fahimta. Kenan an hafitar da shi daban-daban. Amma zance na biyu ko suka ce sab'atu aujuhin, fuskoki bakwai, bi ma'ana kalma ɗaya za ta iya zuwa da ma'ana da yawa. Kamar kalman aqbala, ya bullo ko ya fuskanto, zaka iya cewa ta'ala, zaka iya cewa asra'a, zaka iya cewa halumma, duka wannan synonym sai na shi ko duka kowanne suka ce to wannan ake nufi. Shi kuma fahimtar wane? Ibn Uyayna, shekul muhaddithin ala gaftuman, da shauran waɗansu wanda suka bi wannan. Allah to idan aka ce saba'a, saɓa ba guda bakwai ba, Shin idan Balarabe ya faɗa adadi, kana tunanin yana nufin adadin kenan? La. Idan ka koma ko a Alƙur'ani, inda Allah yake ce ma Annabi Muhammad, istaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Ka nema gafaran ko baka da zaka nema so 70, Allah ba zai musu gafara ba. Kana tunanin da wannan adadin kawai manzo Allah ya san in ya ƙara ɗaya za a ce an gafara, kana ganin ba zai yi ba? Wallahi a ra'ama na Annabi Muhammad ko so biliyan 70 aka ce zai ce zai yi dan a gafarta mu mutum. Arjin kai irin na Sayyidina Rasulullah. Amma abin da ke faruwa, uslubin Larabawa ne. In ya ce ba zan maka abu ba 70 marra, bi ma'ana yana nufin ne ba zan maka abin ba har abada. Idan ya ce ba zan maka abu ba 40 marra, shi ma har abada. Haka nan kalmar 60 yana da wannan ma'anan, shi ma haka nan kalmar bakwai. Ba wai ya ƙididdige ƙwaya bakwai ba ne, amma dai mafi shahara abin da ya inganta ba su wuce haka ba. Amma idan ka ga adadi, rumuz na adadi a cikin Alƙur'an, galiban ba yana nufin na ƙirga ba ne irin wannan, kamar wancan 70 marratan da shauransu. Me yasa? Domin za ka rinka ganin wasu ayoyin wanda suke talmihi akan cewa wani abin zai iya faruwa. Ina fata an fahimta, duk da an faɗi wannan adadin. Allah. To a wani riwayan kuma, kamar yadda Imamu Zuhuri ya ruwaito, yana ruwaito ya tana Umar ya ce manzo Allah ya ce mishi ne, innama unzila alquran ala sab'ati shams, inda tana Umar yake magana akan cewa Allah ya saukar da waɗannan ne akan haruffa guda bakwai. Idan kamar yadda nan ya zo ala sab'ati ahrufin ko yawa, akwai riwayan da ya zo yana nuna abubuwan da ke faruwa, bi ma'ana abin da na ji shi yana yi, sana Umar yana cewa sami'tuhu yaqra'u al-Qur'ana, yaqra'u suratal Furqan ala ahrufin kathira, ala ahrufin kathira, na ji na caccanza wasu harufofi. Nan zai nuna maka ashe a musulunci ba wai duka suran ba ne sai na Umar ya ji ya canza, wasu kalmomi ne ya ji na karanta su ba yanda ya karanta ba. Domin a Alƙur'ani babu wata sura guda ɗaya ko da yaya take. Misali kamar suran da suke da aya uku uku irin su idza jaa nasr, suratul nasr, sauransu, irin su wal asri, ba wata sura a Qur'ani wanda za a ce ga ta ita kadai ce amma manzo Allah ya karanta ta da auriwa wannan qira'a bakwai, ba ta. Sai dai kalimat a ciki. Kuma kalimat ɗin inda ya kai tsawo, ya kai tsawon jumla, zaka ga ɗan kaɗan ne a Ƙur'ani wanda aka karanta su da aujuhul qira'at irin wannan. Kamar menene? Kamar inda Allah yake cewa wa abada tagut azaban bi'i, kamar innal baqara tashabaha alaina. Irin waɗannan zaka ga akwai aujuhul qira'at a tare da su, amma in ka wuce su yana da wahala ka samu ayoyi wanda suke ɗaukan wa'annan ma'ani. Ina fata an fahimta. Kenan yana nuna mana ashe adadin waɗanda haruffa ne, wasu kalimat ne suke canzawa. Misali zaka iya samu a cikin suratul Hujurat, Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ko to ya kuma zo ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatasabbatu. Fatasabbatu da tasabbut da tabayyun ma'anansu ɗaya. Kaga akan fahimtan su Ibn Uyayna, kaga aujuhul wate wa menene aujuhul aw ala sab'ati aujuhin din kenan. To Allah, kuna ganewa? Kuna ganewa? Allah. To sai nan mas'ala ta gaba. Shin wannan yana nuna cewa wa'innan ƙira'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta shi a rayuwarsu, shin su ne suke ka gare mu har yanzu? Misali a wajenmu da yawan mu za ka rinka jin, sai ka ji mutum ya daddage maka ya ce ai ƙira'an Hafsu muke yi. Wannan galat. Sai dai ba za mu ce mishi, ba za ka kora shi ka ce mishi ba ɗalibin ilimi ba, sai dai ka ce mara galat, kuskure ne. Domin Hafsu Shi fa ba ƙari'i ba ne, ba za ka ce yana da ƙira'a ba, sai dai ka ce riwaya ta Hafsu an Asim. Imamu Asim shine mai ƙira'a, ina fata an fahimta. Amma shi Hafsu menene rawi ne. Kamar misali ƙira'an mu ta Warshi, ko warshin ma kala biyu ne, akwai warshin asfahani, warshin asfahani, akwai warshin an Azraq. Wanda ya fi yawa a wajen mu shine a makarantun allo da shauransu warshu an asfahani, ka afwan, warshu an Azraq ne, shine a Magribul Arabi gaba ɗaya, ina fata an fahimta. Amma warshu an asfahani zaka ga sai wanda ya zurfafa kanshi a ilmul qira'a sannan yake gane. To ba za ka ce riwayan qira'atu warshu ba, kuskure ne, galat. Da ji ka san harshen wanda ya faɗa ba ɗalibin ilimi ba ne. A sai dai ka ce mene, sai dai ka ce ƙira'a, sai dai ka ce mene, a ba za ka ce ƙira'atu warshin ba, sai dai ka ce mene, riwayatu warshu an, afwan, riwayatu warshu an Nafi. Imamu Nafi shine ƙari'in, shi ko warshu shi menene, rawi ne. Ina fata an fahimta. To matsalan da muke so mu gane a nan, shin yanda manzon Allah ya karantar da waɗancan su ne suka zo kan Imamu Nafi, Imam Asim, Imamu Kisa'i, Imamu Hamza, Abu Amr al-Ala'i da shauran Abu Amr, su ne malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce a'a, wancan ya riga ya wuce. Domin abin da ke nuni haka kuwa, lokacin zamanin Khalifa Usman Ibn Affan, Allah ya ƙara masa yarda, saɓanin da ya ƙara dawowa aka zo aka ce masa na Umar Usman Ibn Affan, ka riski al'umman Annabi Muhammad kafin su rabu kamar yadda Yahuda da Nasara suka rabu. Me zai sa ka gane haka? Ka ɗauki Bible ka gani. Idan ka ɗauki na wannan za ka ga ya sha bamban da na wannan, wannan ya sha bamban, kuma akan matsala ɗaya, akan aya ɗaya za ka iya samun ta'addud. Kuma ɗan wa'innan suke ba ruwansu da wannan. Saɓanin al'umman musulmi, ba wanda yake kora wata ƙira'a ya ce ba ruwan shi da ita, ko ba wanda yake wannan. To shi ya sa ta na Usman sai ya tattara su, sai ya mai da shi ala fuska ɗaya. Wannan shine fahimtar irin su Ibn Wahab da shauran wasu daga cikin malaman hadisi da dama, irin su Imamu Tabari, irin su Imamu Tahawi mai aqida at-Tahawiyya. Ina fata an fahimta. Amma wasu malaman suna ganin burbushin shi ne shine har yanzu, amma sun ce a'a, wannan ya zo ne wajen daga baya. Saboda misali idan ka ɗauke su dukansu, da Imamu Hamza da Kisa'i da Abu Amr da Nafi da Asif da shauran waɗancan guda biyu wanda Imamu Abu Ishaq ash-Shatibi, Imamu Shatibi ya yi littafin su Hirzul Amani da shauransu a kansu, za ka ga gaba ɗaya ba su riski galiban a cikin su kusan wanda yake kusa da tabi'i guda ɗaya ne. Su ma baican karewan waɗancan shine suka zo suka yi tallaɗin shi. Amma babban malami Abu Shama cewa yake duk wanda ya zaton ƙira'an Hasim da ƙira'an Asim da ƙira'an Nafi'u da ƙira'an Kisa'i da ƙira'an Abu Amr da ƙira'an Hamza su ne wanda manzo Allah yake nufi da sab'atu ahrubin, ya ce wannan ba ɗalibin ilimi ba ne. Na fatan an fahimta. To wannan haka malamai suka wasa a wannan, suka yi ta bayani akan yanayin yanda Alƙur'ani yake. Me yasa? Dan ka fahimci ijazin Alƙur'ani, yanda Allah ya kiyaye kayan shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To din kaji an ce sab'atu wannan sab'atu eight sab'atu wannan ahrufin, kaka ɗauka wannan ne. Kuma abin da ne sa ka gane ba wa'innan qira'an wai su ne ake nufi da wancan ba. Misali yanzu ba Imamu Shatibi ba yana da littafin shi akan qira'a bakwai ba? To akwai kuma sai ka je ka ɗauki wasu, misali in ka ɗauki Imamu Jazari sai ga yana da Asharatul Kubara, idan ka ƙara da wasu ma sai ya zamo 10. Ina fatan an fahimta. To ya kamata mu gane irin wannan sosai, mu fahimta. Allah ya datar da mu. Manzo Allah yake cewa faqra'u ma tayassara min, ku karanta abin da ya sawwaka muku. Me yasa larabawan waɗancan idan ba a yi haka ba to musuluncin ma zai wahala su? Saboda menene? Akwai kalmomin da ba za su iya faɗi ba.
Kisa idan ka ɗauki kalmomin Larabawa gaba ɗaya, Larabawa gaba ɗaya, za ka ga lahajan da ya bayyana a ciki, kamar ka ce Kananci, Zazzaganci, guda shida ne, su ne manya. Akwai Asad, akwai Banu Tamim da shauran wasu daga ciki, amma harshen wanda ya fi kowanne yawa a ciki shine lahajatu Quraish, daga shi sai lahajatu Bani Tamim. Wannan su ne suka fi kowanne yawa, domin galiban in ka samu kalmomi inda ake sa mishi shadda, za ka ga harshen Banu Tamim. In ka ga inda ake buɗe shi, za ka ga harshen Quraish ne, kamar inda Allah yake ce: "Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi", ko kaga wannan lahajatu Tamim. Wa man yartadid, kaga shine kalman da tidid, kaga an buɗe shadda, shi kuma lahajatu Quraish. Al Quraish me yasa? Saboda yamiluna ila suhula. Kuma dole ai ka lura, in kana karanta ulumul Qur'an, za ka fahimci Quraish za su iya zamowa haka, saboda su ne sudanatul bait, su ne jagororin ɗakin Ka'aba, su ke shayar da alhazai, su ke kaza, su suka fi kowa dukiya da taimakawa. Shi sa galiban Larabawa sai su zo sai su ije harsunan su, sai su ɗauki na Quraish. Shi sa mu'uzzam ɗin Alƙur'ani sai kaga ya sauka da waɗannan harsuna guda guda, harshen yayi magana da harshen Quraish aksar. Don haka zaka iya gane ba wai wa'annan an ce sab'atu ahrufin ba ana nufin waɗannan ba ne, saboda akwai wasu ƙira'o'in da kuma ya inganta daga Annabi Muhammad wanda ba waɗannan ba. Na fata mun fahimta. To wannan shine abin da wannan hadisi a wanda wannan hadisi yake nuna mana: faqra'u ma tayassara min, wa manzo ce ku karanta abin da ya sawwaka daga cikin wannan Alqur'ani. Kenan tunda manzo Allah ya umurni, a matsayinka na musulmi ya kamata kakka taɓa yarda ka ce wai girma ko shekaru ko mene zai hana ka, ko a matsayinki ta mace ce ki ce ke zai hana ki koyan ilimi. Babu inda shekaru ke hana ilimi sai a cikin society na Hausawa. Sai ka ga mutum da zaran yayi mitin bai yi ba, in ya ɗan girma sai ya rinka ganin ai lokaci ya ƙure. Inda Allah zai ninninka mishi shekarun shi, ya fi son ya zauna a ƙasƙanci da walaƙanci da koma baya, ya yarda ya mutu ya koma ga Allah haka. Saɓanin Balarabe, in komin tsufan shi, shi ya yarda bari ya je ya koya, da ya mutu ya je ma Allah bai iya ba, gumma ya mutu ya koma a wajen Allah akan yana bai koyo ne. Kuma shi yasa al'umma duka suka fi mu. Idan ka ɗauki Bature, ka ɗauki Balarabe, duk yawancin al'umma, ba a nan nesa ba, ga al'umma nan ‘yan uwanmu Yarbawa. Za ka ga da zaran an magana akan harkan ilimi a Najeriya, dole kai shiru a kansu. Akan ilimin boko sun fi kowa. Ka duba Ekiti State, wanda duka duka shekara nawa aka yi ta, amma malaman masana boko da bincike cewa suke sai da aka kai ma matsayin kusan babu gidan da ba za a samu wani, in baka samu professor ba za ka samu dakta. Mafi koma bayan gida wanda aka samu masu digiri ne kawai. To amma muka duba al'ummar, kuma abin da zai baka mamaki, ba ga wai harshen Western education ba da suka dawo akan harshen Larabci. Dalilin samar da ɗiban 'ya'yan al'umman Hausawa a kai su Jami'ul Azhar a ƙasar Misra su karatu, zuwa Sardauna ya yana prime minister, ya je Jami'ul Azhar, ya ga an taru an kaza, aka ce bari a kira mutanen Najeriya, kawai ya farka ya ga duk ba na shi a ciki. Daga lokacin su sun nisa, har yanzu sun fi mu ƙarfi a cikin ƙasashen. Zan za ka ga mun yi sabis da wani ɗan ƙasar ne, gashi Larabci ke karanta da menene da ya rubi, amma yana zuwa Kuwait ga Larabcin, sai kuma ya je karanta ilimin geology na gano ma'adanai da wane ne wane ne. Sai kuma na je na ga wani gashi shi kuma engineering ya karanta akan yadda ake tsatso man fetur da ake sarrafa shi. To mu me yasa mutanen kuma gashi da girman shekaru, amma mu mutanen mu da shekaru ya ɗan ja sai ya ce ai shi bai shi yayi ma ilimin girma, wanda wannan koma bayan tunani ne. To ya kamata mu yi ƙoƙari mu kauda kanmu ga irin wannan, ko yaya ne, tunda manzo Allah ya ce faqra'u ma tayassara minhu, Alqur'ani ma ya ce faqra'u ma tayassara, ko yaya ya zama na duk yadda za a same ka a ce baka da wayewa, in aka same ka baka da wayewa a addini, ka kasa karanta littafin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, To menene amfaninka a duniya? Ba za ka iya faɗin wani abu akan Annabi Muhammad ba, ba za ka iya ɗaukan littafin shi ka karanta a ce ya yi daidai ka koya ma wani ba, ba za ka iya yaɗa addinin manzon Allah ba. To me ka zo yi a duniya? Gaskiya ya kamata mu yi ma kanmu faɗa. Shekaru bai hanawa, komin ƙanƙantar mutum, koya a wajen shi, bi shi, in ma za ka bi shi ne, in za ka kira shi ne, in yayi maka ka ɗauki wani abu ka bashi, kai ne da riba ba shi ba. Ba na mantawa a ƙarshe ƙarshen zaman mu a ƙasar Misra, mun gama karatu ana ta aikwata kusan kwamfuta da wane ne da wane ne. Wani professor muka haɗu da shi, wallahi da sanda yake tafiya a jami'atul Cairo, ya Cairo University. Ya zo wajen mu, cikin mu ya shiga, bai sani ba, ya kuma yarda. Mutumin na ya kusa shekara 80 a rayuwar shi. Yana professor ba, yana ba field ɗin shi ba ne kwata kwata, ba hanyar shi ba ne, amma ya zo cikin mu ya shiga. In aka tambaye magana, yanda kaga ana ma 'yan yara 'yan aji ɗaya a ɗaga hannu a ce ni ne, ni ne, shi ma haka yake. Abu kaza yanda muke koyan haruffan shi da menene da taban shi, wannan keyboard yanda za ka yi kaza, yanda komi shi ma haka yake. Sai da aka zo ana magana ID card ɗin shi aka gani ya nuna ga inda yake. Me yasa? Ya ce a'a, ba na son in mutu da jahilci ne, ina son in koye shi in san yanda yake. Ka gani? Ya iya shi, ya taba shi, ya buɗe, ya bincike, amma yana so ne in ya lalace, da bakin shi ke faɗi ba, in ya lalace shi in gyara abina in wannan jibin nisan shekarun. Amma mun ka duba mutanenmu, wani ma rabin shekarun shi, shi daga nan ilimi shi kenan, ma'a salama, an yi bai bai. To Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya tsare mu alfarman Annabi Muhammad. Hadisi na gaba yake cewa haddathni an Malik an Nafi' عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنما مثل صاحب القرآن كمثل صاحب الإبل المعلقة، إن عاهد عليها أمسكها وإن أطلقها ذهبت. Wannan asar Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga Imam Nafi, shi kuma ya karɓo daga Sayyidina Abdullah Ibn Umar. Sayyidina Abdullah dan Umar ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa innama masalu sahibil Qur'an, manzo Allah yana cewa misalin wanda Allah ya bashi sanin alqur'ani ka sahibil ibl mu'allaqa, kaman mai raƙumi ne wanda ya zo ya ɗaure ta. In ahada alaiha, in ahada alaiha, idan mai raƙumin nan ya zo yana kulawa da ita, abinda ka ɗaure sai kana ba ta abinci, kana ba ta ruwa, ai za ta ƙaru ko sai girma, kuma ga ta kana riƙe da abinka, in yankawa ne ma ka ci riba, in siyarwan ne ma ka ci riba. To Allah shi ma haka alƙur'ani, lokacin da Allah ya baka iko, in ka dinga yawan maimaita shi zai tabbata a gare ka. Amma manzo Allah ce wa in atlaqaha, in ko da ya rabu da wannan raƙuman fa, sai ya saki raƙuman ya barta ta tafi abinta. Shi ma mai alƙur'ani ka san shi, sai ka rabu da shi, me zai faru? Za a yadda raƙuma za ta tafi, a ran da raƙumin zai tafi haka shi ma alƙur'ani zai tafi, mutum ya rasa shi. Wannan idan muka lura, abu na farko a cikin wannan za mu ga min aiki sina'atul balaga akwai nukuta ta tashbih cikin ilmul bayan. Akwai nau'in tashbihi. Me yasa an shubbiha hala al-ibl al-mu'allaqa bi halati sahib al-Qur'an? An sifanta halin raƙumi, yanda ake kiwon shi, ake tarbiyyar shi, haka ake tattalin alƙur'ani, ana tsare shi kar ya tafi. Kaga in ka lura a tsakanin jumlan nan guda biyu, zaka ga akwai tashbihul ha, tashbihu tamthili, nau'i na tashbihu at-tamthili. Shubbiha al-hal hal al-awwal bi hal الثاني. An sifanta halin mahaddasin alqur'ani, halin shi da halin raƙumi da yanda yake. Allah, to me yasa limaza ukhtira al-ibl? Dan me aka zaɓi raƙuma ba a ɗauki akuya ba ko shauransu? Saboda akuya galiban in ta gudu sai ta dawo gida abinta. Ko da tantabara ne ma, in ya sake ta ta bashi akan hanya, sai ya zo ya ganta ma akan a ɗaki ma akan inda take kwai, saboda sabo. Agwagwa shi ma zai dawo. Me yasa aka ɗauki raƙumi? Saboda shi ne ashaddu tafallitan, shi ya fi komi guduwa. In ya riga ya tsere to shi kenan, ma'a salama, zai ɗaga maka hannun bai bai ne. Ina fata an fahimta. Shi yasa aka sifanta alƙur'ani da shi.
Shi ma in ka ƙi muraja'a kana yawan kaiwa da dawowa, to in ya tafi ba dawowa, in ya tafi ba dawowa. Shi yasa sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam a wani hadisi manzo Allah yana wallazina ta'ahadul Qur'an wallazi nafsi biyadihi lahuwa ashaddu tafassiyan min al-ibl fi uqaliha. Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku rinka yawaita maimaita alqur'ani, ko kai mahaddaci ne ko ba kai mahaddaci ba ne, ka rinka yawan maimaita shi, domin alqur'ani ya fi raƙuma mai guje ba ma'abocinta a cikin daji. Kaga zautacce in ya ɓace, in ya riga da ya ga mutane zai zurma a guje, ya ce to qur'ani ya fi shi tserewa. Ina fatan an fahimta. Wannan yana nuna mana ihtimam da nususul qur'an. Kuma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yana koya masahabbansa haka da dama. Shi yasa wani lokaci in ya zauna sai ya ce masahabban iqra alayya alquran, karanta in sauraron maka. Amma malamai sun hana ka karanta shi ka haddace shi ka bar shi ya lalace. Akwai nassosi da zaka ji mutanen mu suna ruwaito shi ga nan, duk wanda ya haddace Qur'ani in bai bari ba, ai ranar ta wuta da menene. To ni dai ban taba ganin wannan hadisin ba, ballantana mu san inganci. Amma akwai hadisi da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa uridat alayya ujura ummati, an nuna min lada, aikin lada na al'umma na gaba ɗaya na gani. Wa uridat alayya dhanba ummati, an kuma nuna min zunubin al'umma na gaba ɗaya. Falam ara dhanban a'zamu min rajulin utiya alqur'ana fanasiyaha. Yace amma ban ga zunubi mai girman wanda aka ba alqur'ani ba ya lalata ta yi watsi da ita, ya bari har ta lalace. Kaga wannan mummunan abu. A wani riwayan kuma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam manzo Allah yana cewa man utiya alquran fa nasiyaha fa innahu ya'ti yawm alqiyamati ajwab. Manzo Allah ce duk wanda aka ba alqur'ani ya lalata ta ya bari ta lalace, to ranar tashin alkiyama zai zo bayi da hujja a wajen Allah. Shine ajwab bi ma'ana munqati'ul hujja, wanda bai da hujja, bai da abin da zai faɗa ma Ubangiji. Kenan alqur'ani ko yaya ne, ba fa za ka zauna ba ne ka ce a ai ka ji shikenan sai alaramomi banda ala ai shi yasa ma ni ban zan kai yara makarantar hadda ba ko ba zan wannan ba. Subhanallah, har kai wanda sai ka buɗe ka karanta, in ka bari ya lalace lokacin da in aka ce karanta za ka kasa karantawa, kai ma ka shiga cikin wannan. Ina fatan an fahimta. To amma malamai sun magana. Na ɗaya dai, nukutan farko, an hana ka ce ai na manta Ƙur'ani, kuskure ne. Nasitu an hana, sai dai unsitu an mantar da ni. Domin me? Shaiɗan ke mantar da kai. Wa ma ansanihu illa shaytan an azkura. Shaiɗan ke mantar da mutum alƙur'ani. To an hana ka ce na manta, sai dai ka ce an mantar da ni. Ina fata an fahimta. To nukuta ta ƙarshe a cikin nan, shin menene ma'anar nisyan ɗin? Manta haddan ƙur'anin? Ko ko manta yadda za ka karanta alƙur'ani? Ko ko a'a manta aiki da alƙur'ani ake nufi? Malaman hadisi masana Allah da shauransu sun ce ana nufin mantar da kai aiki da shi ne. Domin mantuwa ka mance a tuna maka alƙur'ani ya faru. Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yakan ce man yuzakkirni bil Qur'an, wa zai tunashe da ni in yana tilawa. Wata rana ya zo yana sallah sai ya ɗauko sura yana karantawa, manzo Allah ya in ya zo sai ya tsaya, ya ƙara komawa ya tsaya, ya ƙara komawa ya tsaya. Sai ana gama sallah yana cewa assalamu alaikum, manzo Allah sai ya ce alaysa minkum Ubayy, shin a cikin ku ba Ubayy ibn Ka'ab ne? Bi ma'ana an san wannan mutumin burgamin Qur'ani ne na Annabi Muhammad. Ubay ibn Ka'ab shi a gaban manzon Allah ya laƙana mishi Qur'ani ya haddace. Subhanallah. In yana karanta Alƙur'ani, wani asari yana cewa an ce mishi an baka sauti irin na Annabi Dawud gaba ɗaya. Kaga ko Annabi Dawud saboda daɗin murya idan yana karanta Alƙur'ani duwatsu sukan rinka motsawa ne, suna rangaji suna rausayawa.
Tsuntsaye suka rinka murna, suna rangaji, suna rausasawa saboda iya karanta da wannan zabura irin ta. To haka shi ma wannan Ubayy ibn Ka'ab idan yana karanta Alqur'ani, shi yasa wata rana manzo Allah ya ce zo ka karanta mu, an ce ka karanta mu suratul Bayyina. Ya ce ya Rasulullah, ni ne zan karanta wa fika unzil, a aqra'u alayka wa fika unzil? Ya ce ka karanta in. Ya ce ya Rasulullah, aka ambace ni. Ya ce sai da aka ce Ubayy ibn Ka'ab ma sai ya kama kuka, ya kama karanta masa sayyidina Rasulullah. Ina fata an fahimta. To wannan dai ana nufin mantar da aiki da Alƙur'ani kwata-kwata, amma wasu malaman sun ce duka ake nufi, mantar da karanta Alƙur'anin ko hadda Ƙur'anin da kuma mantar da mene aiki da Alƙur'ani. Amma in ka duba wannan tsoratarwan, fadlan shi kuma ya fi yawa, fadlan Allah ya fi girma. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Idan ka duba fadlan mahaddacin Alƙur'ani, sai na Rasulullah cewa yake ciki da babu Alƙur'ani ko yaya a ciki, wannan watan wofantaccen abu ne. Gida da ba makaranci ko mahaddaci a ciki, wannan rusasshe ne mara amfani, ko gidan wane ne kuwa. To kai mutum, manzo Allah ya faɗi ciki ya zama mara amfani, sai kashi da shirme a ciki, ka yadda ka zauna? Gida ya zama rusasshe, manzo Allah ya faɗi wannan. Amma wanda ya haddace fa, albishir da manzon Allah ya yi masa da alƙawari da ni'ima da alkhairai baya kirguwa. Ka duba hadisin Imam Turmizi wanda ake faɗin fadlan mahaddacin Alƙur'ani, wanda zai zo ranar tashin alkiyama kowa na cikin tsanani, amma shi zai kullo bai ma san an yi ba. In dai ka haddace Qur'ani, ka sifanta da Qur'ani, ruwayan Turmizi ya ce sai ya zo ne ma sai Ubangiji ya sa a yi mishi kambi a ɗora ma mahaddaci a nan. Yana tafe, ‘yan agaji kai a nan duniya suke biye da kai, shi mala'iku ke masa escort, suna masa kai, suna masa wannan. Yana zuwa yana kallon mutane ɗaiɗai, a hankali ke takawa zai shiga aljanna. Mala'iku da al'umma su rinka kai, ya Ubangiji, wannan wani irin halittan Allah ne? Annabawa wasu su tambaya, wani irin annabi ne daga cikin annabawan Allah? A ce eh, ai wannan mahaddacin Alqur'ani. Ubangiji sai ce ku mala'iku ku ba su amsan abin da suke nema. Sai a gaya musu mahaddaci ne daga cikin al'umman Annabi Muhammad wanda ya riƙe Alqur'ani, ya sifanta da Alqur'ani. Kowa ya dinga ijabi da girman, sai ya je zai shiga aljanna sai ya rinka waige. Allah sai ce ku tambaye shi me yasa yake haka. Sai ya Allah, iyaye na ne nake so a bani. Allah ce ku nemo su a haɗa shi da su. Allah, iyaye ƴaƴana ce a bashi, mata na a bashi, duk abin da ya roƙa sai Allah ya bashi, sai Allah ya bashi. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتنا عليهم من شيء. Ina fatan an fahimta. Ka gani, to ya kamata mu yi ƙoƙari zuri'an mu mulaƙana musu Alƙur'ani, mu kuma dage mu ma mu koya komin shekaru. Dage ka gwage ma wanda ya iya, ko da ka haife shi kuwa, zauna ka koya a wajen shi, zai zama maka dalili na kuɓuta ranar tashin alkiyama. Allah ya sa mun dace, Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.